Wallahi malam, 'yan uwanmu da a can kwakwance suna da haƙƙi gare mu. In mun zo makabarta, yana da kyau ko ne a ce ya iya ko da gajeriyar wannan addu'a ce, ko da wannan gajeriyar addu'a za ka yi. Addu'o'i ne suna da sigogi daban-daban, ko nan cikin Hisnul Muslim za ka same su. Addu'a ta ziyartar makabarta. Kuma yana da kyau a ce lokaci zuwa lokaci a ce ba sai an tai da gawa ba kawai, a ce musulmi suna yawan zuwa akai-akai makabarta. Duk lokacin da musulmi sun zo ziyara makabarta, to mutanen da aka kwankwance musulmi masu imani suna samun alkhairi. In gane ko? Addu'o'in nan da kuke musu suna amfanin su, duk musulmin da annan kwanci. Shi yasa ai kuke ganin maluma suke ganin binne mutum gida kamar cutarwa ne gare shi. Yalla mun fahimta. Saboda idan musulmi sun ga zo makabarta, duk adadin su idan sun kai addu'a ga waɗannan da aka kwance, ka shiga ciki. Amma in kana gidanka an binne ka, sai wani ya zo ta wurinka. To Allah ba ai mutum keta ba. Eh? Ya an zo shi. Kuma bancin ma, me ake cewa, bancin ayi ma keta da lada, kuma su abin nan magada ai musu keta. Ai musu keta. Kun san akwai wani abubuwa ana ganin kamar soyayya ta, ba soyayya bace, ba gata bace. Yanzu misali, idan ma'aifiyar rasu, ɗaya suna da shauƙin ma'aifiyar, wasu ya ce, "Awo, abin da baba nan, a binne shi." To, kuna ganin a binne shi, in gado ya tashi daga gare ku ya koma ga ɗiyan ku fa, su ba su ga mi za su ɗauka ku. Ma gaskiya tsohon nan su yi mana gayya wallahi. Yanzu ga shi gidan gaba da badar, wannan za mu kira wasu sai shi kuma ga kabari ciki. Saboda Allah, za su ji daɗi? Amma ku da shi ma'aifinku sai kuna ga kamar gata ta kun kai mishi. To ai wata sahiya gidan nan ba naku ba ne, kuma kuna da magada. Kuma ta yadda duniya wannan ce ma gidanku na gado ko da za ku zama ciki na dindindin. Shi gidanku da zan na gado an ce ma gidan babanka na, ai shi ma ga wannan ya saye shi. Ai haka ne duniya take dama. Duk da kake son gidanku na gado ko wurinka na gado, sai ka gane ga hannun wani. Babu inda an ce abinku na gado zai zama gare ku. Da inda shi mama, shi kai ne da ya ce abin da shi na, ai ba nashi na ba. Ba nashi na ba. Sai ka ce, "Baba, ku yi hankuri, ka yi mana wasiya, amma ku yi hankuri, za mu kai ku wajen musulmi yan uwanka."
Zamani abokin
Saboda da mutum ya mutu, to dukiyar ba tashi bace. Allah ya raba. Kuma can zai yin samun gata. Amma kun kawo shi na wannan zan san gida da kabari ciki. Kuma nan da ya zan ba a saba ɗauke kabari daga wuri kaza a kai shi wuri kaza, an kai haka na kuma ya za ɗauka ba ku da imani. In jikoki sun ce to ba matsala, amma mu kabarin ga ɗebe shi za mu kai can daji. Sai a ce su yi haramun ko? Ba haramun ba ne. Sai su gina, su ɗebe shi su
Assalamu alaikum, ku danna mana subscribe a YouTube ɗinmu mai suna Adar TV, ku yi mana follow a Facebook da TikTok. Kada ku manta da like da sharing.